Ya sani 2023 Allah ya kawo mu cin zaɓe, amma tun da muka ga an ce shi ne campaign coordinator na Yakubu, na san magana ta lalace.
Me yasa ka ce haka?
A to, ai a tarihi ni na san kowa ne. Kani ne sakataren gwamnati a jama'iyyar CPC. Ya zo ya same ni ina cewa man aka ce zai shigo jama'iyyar CPC. Tun daga nan sai hankali na ya tashi, na san rikici ya same mu. Haka kuma aka yi, ba mu sake zama lafiya ba. Shigo shi jama'iyyar CPC wadda muka yi jagoranci, ni ne mai rijista, ni na anshe shi a jama'iyyar CPC. Ɗaya kenan. To, ina nan kuma muna shugabanci a 2023, sai aka ce mana gashi kuma ya taho zai faɗo jama'iyyar PDP.
Kana a matsayin me?
Sannan ina matsayin stakeholders ne na jama'iyyar PDP.
Daga
Kuma ina babban elder na jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To, nan ma na sake cewa mun taho, jama'a sun taho gaba ɗaya, kowa ya saki, mu za mu ci zaɓe. Amma yana shigowa yana ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kenan. To, tun da ya shigo, sai dai in an yi nan a yi nan, an kafa kwamitoci na cin zaɓe da menene, duk ya wargaza su. A wannan lokaci na ƙara cewa abin jiya dai ya sake dawo mana. To, muna nan yanzu kuma Allah ya kawo 2024, ni ne chairman na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ok, to kuma na je yana cewa duka kansilolin da ke takara a jam'iyyar PDP na ƙasa, ai na Katsina State gaba ɗaya, ya jawo su da ciyamomi. Shi Dr. Mustapha kenan. To amma ko za ka jawo, ka kasa jawo na local government ɗinka.
Kana nufin banda na lokacin wanda ka
Na local government ɗin shi muna tare da shi, yanzu haka tare muke da shi. Allah ya sani bai bi shi ba, baya tare da shi. Akwai duka kansila ɗaya ya ratse mana, shi ma ba Mustapha ya ja shi ba, Ali Iliya shi ya ja shi jama'iyyar APC, shi kaɗai ya ratse mana. Amma kansilolin mu duka muna nan tare da abinmu, ba su bi mujiya ba.
Mujiya kuma?
To ai ka san abubuwa ne ga sunan, kai an ce ma dai ba sai an fassara ba, shi ba Hausa ya sani. Saboda haka ya zo ya same mu, Allah ya sani 2023 Allah ya kawo mu cin zaɓe, amma tun da muka ga an ce shi ne campaign coordinator na Yakubu, na san magana ta lalace.
Me yasa ka ce haka?
A to, ai a tarihi ni na san kowa ne.
Amma kuma 2015 ai ya jagoranci ta APC wanda Janar Buhari da Gwamna Aminu Bello Masari aka ci zaɓe. Da aka yi aka samu wannan nasara kuma yana jagoranci a
Ai wannan guguwa ce ta Buhari.
Ganin bai taka rawa ba?
A ba abu da ya taka. Guguwa ce ta Buhari, amma wani jagora namu ko guguwar Buhari sai da ya ci rumfashi, ya ci akwati ne, ya ci ward ne, ya ci local government ɗin shi. Duk guguwar da aka yi, wani jagora da ake cewa yana cin darajar mahaifin shi. To wai duniya in aka ce mutum ya ci darajar mahaifin shi, ai alhamdulillahi, ya gode ma Allah. Ni dai gani na, amma a Hausa da Hausa, Duk mutumin da aka ce ya ci darajar mahaihi ne, ai kan ya ɗaga hannu ya gode ma Allah. Alhamdulillah, Allah ya ba mu darajar iyayenmu.